Haka. Ya Allah, muna roƙonka, makarantar gada za a yi sama, Allah ka gwada mana an kammala ta. Allah ka gwada mana an kammala ta cikin nasara da samun iko kammalalle ga wannan bawan Allah da ke yi. Waɗannan bayan Allah da ka ƙaddarta su ne jagororin wannan aiki, Allah ka ɗaure zuciyarsu kada su hasala. Duk aikin da za ka yi sai ka samu jarrabawa. Kuma abin da ba ku sani ba, in ka zan ka fi kowa ƙoƙarin kiyaye ƙa'ida, to kai ma Allah zai turo ma jarrabawoyi kala-kala saboda ya gwada ka. Ko za ka hasala ka ce ka bari, to ba a hasala ga aikin alkhairi, riƙewa aka yi a cije har a cimma manufa. In abin ya faskara ya zan babu makawa sai abin ya taɓa imanin ka, to wannan sai ka bari. Amma in dai har bai taɓa imanin ka, don imani shi abin shiga aljanna, kowa rasa shi ya zame mai shi ya ce ya zan baya. To in abu zai taɓa imanin ka matsala ne. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya roki Allah ya sa ya mutu. Kuma shi ya ruwaito hadisin annabi ya hana mutum ya roƙan maka ne Allah ya kashe shi. Amma da bala'i yawa al-Imam al-Bukhari yawa, ko ina ɓacin shi ake yi, ko ina ya shiga jarrabawa yake samu kan wata magana da ya faɗi wanda wasu ba su fahimta ba. Da bala'in ya yi mai yawa duka almajirin na da an sun kawatse, shi da kanshi ya nema wasu su tahiya su. Sai da ya zauna daga shi sai al'imamu Muslim. Ƙarshe dai ranar sallah ko washe garin sallah ne ya roƙi Allah, Allah ya karɓi rayuwar shi, Allah ya karɓi rayuwar. Malamai suka ce abin da ya saya haka saboda ya ga alamar abin zai kai ga imanin shi. Ya yi duk irin juriyar da yake yi sai da ya ga ya kammala aikin da yake son ya kammala. Ƙarshe ya roƙi Allah ya yi ne ya karɓi rayuwar shi. Dama da wulaƙanci ga shahada ga musulmi shi ko ba illa ne ba. Ina fata ana fahimta, haka ne ko ba haka ba? Wani malami shi ma faɗi magana. To ya Allah, ina roƙonka yadda mutanen nan suka jajirce ga wahalhalu waɗanda ni na san da wasu, ya Allah ina roƙonka Allah ka ɗaure musu zuciyoyinsu, ya Allah ka wadata su da haƙuri. Allah har aikin ga ya ci gaba ya kai ƙarshe kamar wadda ake nema ya Allah. Shi kuma mai aikin Allah kada ka bari ya gaji ya kasa. Ya Allah ka ba shi ikon ci gaba da wannan al'amari. Akwai matasanmu da an masu tsayuwa wannan masallaci, su ma gwargwado sun ga jarrabawa iri-iri. Ina ba su haƙuri kuma ina roƙon musu Allah, ya Allah ka ɗaure zuciyoyinsu, Allah ka jagorancin shi, kuma Allah ka ba su iko su yi mai biyayya, su yi mai ɗa'a, su mutunta shi irin.